Muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, hudubanmu ta wannan sati an gina ta ne akan aya guda da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wattaqu fitnatan", ku kiyayi fitina. Malamai sun yi fassara akan abin da ake nufi da fitina. Sun ce a kiyayi jawowa ko shiga cikin fitina wacce sakamakon wannan fitinar Allah zai jarrabe ku da abubuwa masu yawan gaske. Allah zai iya jarrabar mu da fari, zai iya jarrabar mu da talauci, zai iya jarrabar mu da rashin lafiya, zai iya jarrabar mu da musibu iri-iri wanda ba mu san lokacin da za mu iya fita daga cikinsu ba. Shi sa Allah ya ce wattaqu fitnatan, wanda ke nufin ya tada fitina ko ijawa fitina ya kiyayi kansa, domin in fitinar ta tashi ba ta tsayawa a kansa, sai ta game da mutanen kirki da waɗanda ba na kirki ba, sai ta game waɗanda suka ji da wanda ba su gani ba, waɗanda suka yadda a yi fitinar da wanda ba su yadda a yi fitinar ba, dukkaninsu sai ta game su. Hadisi ko shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da wasu da dama daga cikin littattafan hadisi kamar Musnadul Bazzar da Mu'jamul Awsat da Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani. Huzaifa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yake cewa: "La yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsa." Bai kamaci musulmi ya kaskanta kansa ba, bai kamaci musulmi ya wulaƙanta kansa ba. Sai sahabbai suka ce: "Wa kaifa yudhillu nafsa? Yaya musulmi kuma da kansa zai kaskanta kansa?" Sai manzon Allah ya ce: "Ya ta'arradu min al bala'i lima la yutiq." Ya kai kansa cikin bala'in da ba zai iya ɗauka ba. Aka ce ko wa'azi kake, in ka fahimci wannan wa'azin in ka yi shi zai sa ka shiga musifar da ba za ka iya daure ta ba, to kakka yi wa'azin. Gaskiya ce za ka faɗa, in ka fahimci in ka faɗe ta za ta sa ka shiga cikin musifar da ba za ka iya fita ba ko ba za ka iya daure ta ba, to aka ce ka yi haƙuri da ita, ka bar wanda in sun faɗa za su iya daurewa. Wannan ayar da wannan hadisin za su iya nuna mana cewar duk wani shiri da wani yunƙuri da ƙoƙari da ake yi na afkawa cikin yaƙi tsakanin mu da maƙociyarmu Nijar, jefa Najeriya ne da 'yan Najeriya da tattalin arzikin Najeriya da komai na Najeriya cikin bala'in da ba za mu iya ɗauka ba. Idan ya zamanto manufar yaƙin da ake son a ɗaura ƙarƙashin jagorancin shugabancin Najeriya, wanda ƙasashen ECOWAS suke so su kaiwa Nijar, to su 'yan Nijar ɗin da ake so a kaiwa wannan yaƙin domin a cece su, su sun ce wannan gwamnatin da ta zo sun yarda da ita, suna son kayansu. Kuma in dai dimokuraɗiyya ake yi, idan 'yan ƙasa suka kori gwamnati suka kafa wata, to sai a ƙyale su. Wannan shine dimokuraɗiyya. Idan su sun ji wannan mulkin da aka kwata ta ƙarfin tuwo ba su yadda ba, to su da kansu su tashi su nema kansu haƙƙinsu, ba mu ba. Idan kuma i zamanto ana yin wannan ne ko ana wannan shiri ne domin a kare dimokuraɗiyya, to ita wannan dimokuraɗiyyar menene matsayinta da za a fifita ta a kan siyada, a kan ƙasa mai 'yanci, mai iyakoki, mai komai da komai, a ce za a karya iyakokin ƙasar, a karya alƙadarin wannan ƙasar domin a kare wannan dimokuraɗiyyar? Ita wannan dimokuraɗiyyar ta cancanta a kare ta a zubar da jini? Ta cancanta a kare ta a kashe rawuka? Ta cancanta a kare ta a ruguza ƙasa? Ta cancanta a kare ta a jefa ƙasa cikin masifa da bala'i? Ya kamata mu koma tarihi. Mun san labarin abin da ya faru a Liberia lokacin da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Sani Abacha aka yi juyin mulki a wannan ƙasar, ya jagoranci a yi yaƙi a ƙwato mulkin. Ƙididdiga ta gwamnati da kanta, abinda suka ce, sojan Najeriya wanda ya mutu a Liberia da sunan wannan yaƙin, ba na Allah ba, ba na Annabi ba, mutum 1000. Kuma kuɗin Najeriya sai da aka ɗebi Dala biliyan 8 aka kashe a can. To a wancan lokacin kusan shekara 30, in an kashe dala biliyan 8, yanzu za a yi yaƙi da Nijar da Najeriya, biliyan nawa za a kashe? Ƙasashen ECOWAS gabaki ɗayansu ba wanda zai kawo sisi. Wannan dai ƙasar tamu ta Najeriya ita ce za a ɗebi kuɗinta a je a watsa a can. Sannan idan an ce za a yi wannan rigiman ne saboda Najeriya da 'yan Najeriya, an shawarci 'yan Najeriya sun kuma yadda sun ce a tafi a yaƙi. Musamman ma mu da muke 'yan arewacin Najeriya, wanda jihohi guda bakwai ne suka yi iyaka da Nijar. Ka ɗauko Katsina, Sokoto, Kebbi, Yobe, Maiduguri, Jigawa, dukkanin waɗannan jihohi sun yi iyaka da Nijar. Idan an tashi za a yi yaƙi da Nijar saboda a dawo da mulki ga hannun wani wanda ake son a dawo masa da mulki, ɓangaren Yarabawa babu abin da ya dame su, ɓangaren Inyamurai babu abin da ya dame su. Mu dai 'yan arewa mu ne za mu shiga uku, ko mu ƙara shiga uku akan shiga ukun da muke wacce muka shiga daman can. Ba mu da haƙƙi a tambayi shawarar a matsayinmu na 'yan ƙasa? Waɗannan jihohi na arewacin Najeriya wanda suka yi iyaka da ƙasar Nijar ba su da haƙƙi a tuntuɓe su a ji cewar an yadda a yi yaƙin ko ba a yadda ba? Ina ma dai mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, zai saurari abubuwan da malamai watakila za su faɗa a wannan satin game da afkawa cikin wannan rigimar, kuma ya yi ƙoƙarin ya taƙaice abin da iji ya bijirarwa da shugaban ƙasa. In aka yi wannan, ina ga za a ceci Najeriya, za a ceci 'yan Najeriya. Tsindimawa cikin yaƙi a wannan lokacin kashe Najeriya ne, kashe Nijar ne. Kuma a matsayinmu na musulmi, kashe mu ake so a yi kuma a kashe 'yan uwanmu saboda abubuwa kamar haka. Na farko, ƙasar Nijar kashi 99 na mutanen ƙasarta dukkaninsu musulmi ne. Najeriya kashi 85 a ƙididdiga ma ta gwamnati na 'yan Najeriya musulmi ne. Kuma mu da muke wannan yankin gabaki ɗayan mu, mafi yawancin mu kashi 99 dukkanin musulmi ne. Saboda haka in za a yi yaƙi, ta ɓangaren mu za a tafi a je a yi wannan yaƙin. Abu na biyu, ƙasar Nijar alaƙarta da Najeriya alaƙa ce wacce take mai dogon tarihi. Me yasa a wannan lokacin za mu ɓata wannan dangantakar, mu ɓata wannan alaƙar domin mu gamsar mu yadda da wanda maƙiyansu ne maƙiyanmu ne? Ƙasar Faransa tana nan jibge da sojojinta a cikin ƙasar Nijar. Me yasa ba ta yi amfani da sojojinta ba wajen hana juyin mulki? Me yasa ba ta yi amfani da sojojinta ba wajen mai da mulki ga wanda suke so? Amerika ita ma tana da nata sojojin a jibge, me yasa ba ta yi amfani da su ba? Sai dai a laɓe a bayan 'yan Afirka, a laɓe a bayanmu. Wala Allah ma akwai makaman da an gaji da su, an rasa yadda za a yi da su. Ƙasashen Turai suna son su lalata makaman, sai a kawo mana mai yaƙi da su. Wataƙila akwai kasuwanni na makamai wanda yanzu ba sa ci, ana son a tada wannan kasuwannin idan aka tada yaƙi a waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Abu na uku, tarihin Nijar. Tun da muka taso har zuwa yau da abin da muka karanta, ba mu taɓa jin cewar ƙasar Nijar ta yaƙi Najeriya ba. Ba mu taɓa jin an haɗa kai da ƙasar Nijar an yaƙi Najeriya ko an ci amanar Najeriya ba. Sai dai ma 'yan Nijar su ne a wasu lokutan da dama suke taimakon Najeriya. Idan masu satar mutane da garkuwa da mutane ko 'yan tada ƙayar baya ko 'yan ta'adda idan suka kawo hari wasu yankunan, kafin namu jami'an tsaro su kai ɗauki, jami'an Nijar sun shigo sun ba da taimako. To wanda yi maka wannan shine za ka yi mata tukuici da gayyatar yaƙi ka kai masa yaƙi. Abu na huɗu, ita wannan dimokuraɗiyyar da ake son ai wannan yaƙin saboda ita, duk ƙasashen duniya yanzu ba su yi imani da dimokuraɗiyya ba. In kuma sun ce sun yi imani da dimokuraɗiyya, sukan yi imani da dimokuraɗiyya ne a gurin son ransu. Ba a dimokuraɗiyya. In ka je an maganar dimokuraɗiyya, ana magana ne akan abin da ake so, sai a ce za a yi dimokuraɗiyya. Amma duk abin da ake son a yi na zalunci, sai a je dimokuraɗiyya.
Kuma mu kanmu ma a nan ƙasar da muke son mu jagoranci wannan yaƙin, ba mu yadda dimokuraɗiyyar ba. Ƙasar kanta tana kan dimokuraɗiyya ne, ba ta yadda da dimokuraɗiyyar ba. Me isa ake kaci baka ci ba, baka ci ba kaci? Me yasa ake kwacen zaɓe? Me yasa ake ba wanda bai ci ba a ce ya ci? Idan da dimokuraɗiyya, kada a yi amfani da jami'an tsaro, kada a yi amfani da kuɗi, kada a yi amfani da komai, a bar 'yan ƙasa kowa ya zaɓa abin da yake so. In ya so kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Na biyar, sojojin da za a yi amfani da su a wannan yaƙin, da kuɗin da za a yi amfani da su a wannan yaƙin, da makaman da za a yi amfani da su a wannan yaƙin, me yasa ba za a fasa yin yaƙin a yi amfani da su wajen ceton 'yan Najeriya, musamman yankunan da ake garkuwa da mutane, musamman guraren da 'yan tada ƙayar baya suke barkatai a wannan ƙasar, ɓangarorin da aka hana manoma su yi noma, in za su yi sai sun biya kuɗi, in sun gaba za su yi girki sai za su yi girbi sai sun biya kuɗi, ɓangaren da ake sace mutane a yi cinikinsu kamar yadda ake cinikin dabbobi, ana ta yi ana cewa ba a sallama ba, ana ƙari ana cewa ba a sallama ba, har a kai iya sanda ake so, sannan kuma a sallama a sako mutane a karɓi kuɗin. A hana guraren da muke jin labari inda ɗan fashin daji zai turo wasiƙa cikin gari ya ce, "Wane da wane, ku ɗauki 'ya'yanku ko matanku kawo mana su guri kaza, za mu kwana da su. Idan ba ku kawo mana su ba kuma, ku da su jikinku zai gaya muku." Ka ɗauki 'yarka ko ka ɗauki matarka ka je ka kai wani ƙato. Me yasa wannan sojojin ba za a yi amfani da su ba da wannan kuɗin? Kuma ita wannan zakalkalewar me ma'anarta ne na cewa dole sai an yi yaƙi? Muna zaman zaman mu lafiya. Hala dai 'yan Najeriya sun manta yaƙin basasar da aka yi a Najeriya. Yaƙi ka san sanda za ka fara shi, amma baka san sanda za ka ƙare ba. Ƙasar Amerika ta kai wa Afghanistan yaƙi shekarar ta 20, duk da ƙarfin tuwonta da tattalin arzikinta da yawan sojojinta, shekara 20 ta yi tana yaƙi bata cimma komai ba. Ta fito kuma ta ce ita ta gaji. Ƙasar Rasha, wannan 'yan ƙasar Ukraine, tsammani ake a cikin awa 1 Rasha za ta mamaye ta, yau shekara 1 kenan an kasa karɓarta. Ƙasar Saudiya ta shiga yaƙi da Yaman saboda Huthawa, wanda ina ji lokacin da aka fara kai hari, Muhammad Asiri ike cewa muna tsammanin a cikin kwana 3 za mu ƙare yaƙin nan. Yau shekara 6 kenan ba ƙare ba. Saboda haka wanda yake tunanin yaƙi wani abu mai sauƙi ne, ko dai ya manta tarihi ko bai san menene yaƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Kakku roƙi Allah Allah ya kawo yaƙi." Wannan fa yaƙin da manzon Allah yake yana magana ne akan yaƙi domin kare la ilaha illallah. Yaƙin da za a yi domin kare la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, manzon Allah ya ce kakku roƙi Allah ya kawo shi. In ya zo ba yadda za ku yi, ku yi haƙuri, ku daure, ku jure. To haka kawai yaƙin da bai zama mana dole ba, yaƙin da ma ba shi da ma'ana, ba shi da dalili, za mu gayyato kanmu. To wannan shirin da ake yi na yaƙin, da sojojin da kuɗin da kayan yaƙin da duk abin da za a amfani da shi, me yasa ba za a dawo da shi Najeriya a yi maganin wannan matsalar da muke fama da ita ba, wanda za a iya ɗaukan tsawon lokaci ana kawo misalan matsalolin da muke ciki na rashin tsaro? Abu na shida, kuɗin da za a zauna a ware a yi musu kasafi domin a yi wannan yaƙin, mun san maɗuɗan kuɗi ne wanda a Hausa za mu iya cewa fan malala gashin tinkiya za a fara kashewa. To wannan kuɗin me isa ba za a yi amfani da su ba? Man fetur ɗin da muke siyansa naira 800 yanzu ya koma 620 ko 616 ko 615. Buhun masarar da muke siyansa naira 3,000 yanzu muna siyansa kusan 40,000. Me yasa ba za a yi amfani da kuɗin wannan ba? Shinkafar da muke siya naira 6,000 yanzu ta koma 35,000, 40,000. Me yasa ba za a yi amfani da kuɗin a nan ba? Kayan masarufi wanda farashinsu yake tashi babu kakkautawa, me yasa ba za a yi amfani da kuɗin a nan ba? Wutar lantarkin da take neman ta gagari talaka, me yasa ba za a yi amfani da kuɗin ba domin dawo mana da wutar lantarki in kuɗin sun mana yawa? Me yasa ba za a yi amfani da kuɗin ba wajen tada komadar jami'o'inmu da makarantunmu ƙanana da manya, a sauƙaƙa mutane, kowa ita tafi makaranta ije yi ilimi, ilimin da yake neman ya gagari ɗan talaka, abincin da yake neman ya gagari ɗan talaka ko ya gagari talakawa? Me yasa ba za a yi amfani da kuɗin ba? Kuma me yasa, wannan shine abu na bakwai, me yasa aka fifita yin amfani da ƙarfin soja Bayan akwai hanya ta diplomasiyya wacce za a zauna a teburin shawara, a tattauna, a gyara. Kuma ni dai a ɗan abin da na karanta a tarihi ma na musulunci da kuma tarihi na zamani, ban taɓa jin sojan da izo juyin mulki aka ce da shi kwashe kayanka saboda Allah ka tafi ba. Ban taɓa jin sojan da aka ce ka kwashe kayanka bayan kayi juyin mulki ba. Baya yiwuwa. Idan bai shirya ba, daman ba zai juyin mulkin ba. Duk sojan da juyin mulki to ya shirya ko i ci nasara ko i mutu. Saboda haka yanke zumunci ne, katsa alaƙa ne, jefa mu mu musulmi a cikin tashin hankali da cikin masifa za a yi idan aka shiga cikin wannan yaƙin. Don haka manyan ƙasa, masu ba da shawara, 'yan majalisa na wakilai da majalisar dattijai ya kamata su sanya baki, su tsoma baki a cikin wannan yanayi. Alaƙa ta riga ta kullu tsakanin mu da Nijar. Mun zama su, sun zama mu. Mun auri 'ya'yansu, sun auri namu. Sun auri namu, mun auri nasu. Sun shigo sun zauna a cikinmu, sun zama 'yan ƙasa. Mu ma mun je mun zauna, mun zama 'yan ƙasa. A yanzu ma haka inda za a ƙirga maka adadin 'yan Najeriya da suka yi gudun hijira daga ɓangaren Zamfara, Katsina, Yobe, Maiduguri, Kebbi suka shiga ƙasar Nijar, da za ka jinjina a ƙasar Nijar ta ce Allah ya mata albarka. Ƙasar da 'yan ƙasar ku masifa ta kore su suka koma can, ita ce kuma za ku kai mata yaƙi a wannan zamani. Sau da haka mu dai tamu mu faɗa, mu ba da shawara. Kuma abin da ya sa ma irin wannan shawarar ta zamanto an faɗe ta akan mambari, domin ba mu san inda za mu kai ta a ɓoye ba. Da mun san inda za mu tura wasiƙa ta kai a ji, da wallahi ba za mu faɗe ta akan mambari ba. Sai mu je a cikin sirri, a cikin ɗaki mu faɗa, mu ce shawarar mu kaza da kaza da kaza, in an ɗauka shi kenan, in ba a yi ba mun ba da hanzarin mu, kuma Allah ba zai kama mu da laifi ba. ‘Yan uwa musulmi, mu roƙa ƙasar Nijar zaman lafiya kamar yadda muke roƙa wa ƙasar mu zaman lafiya. Idan ƙasar Najeriya ta shiga matsala, ƙasar Nijar ta shiga. Idan ƙasar Nijar ta shiga matsala, ƙasar Najeriya ta shiga matsala. Kuma abin da zai baka mamaki, wai ƙasashen nan da aka biyo layi ana ta yin juyin mulki, su me yasa ba a kai musu yaƙi ba? Mali, Burkina Faso, Gini, shi kansa shugaban ƙasar Chad da ije wai a tattauna da shi, ya je ya zauna da sojoji da wanda aka hambar, shi ma soja ne. To me yasa sai Nijar ita kadai? Ni ina tsammanin saboda kashi 99 na 'yan Nijar musulmi ne. Na biyu, saboda Nijar tana da alaƙa da mu mu musulmi. Saboda haka bayar a yi amfani da wannan damar a rage yawan mu. Kuma ni dai ina ganin in dai ƙasar mu ba so take ta rage yawan sojoji ba, daman sun mata yawa, ba yadda za ta yi, bai kamata ta shiga wannan yaƙin ba. Sojojinmu 'ya'ya ne, su ma mutane ne, haihuwa suke, suna da 'yan uwa, suna da masoya, suna da aminai. Lalura ce ta sa suke yin aiki su sayar da ransu da lafiyarsu domin su kare mu mai bacci. To bai kamata mu jefa su cikin fitinar da za su salwanta ba, mu rasa su. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sufofinka maɗaukaka, wannan matsala da take neman ta tunkaro Afirka, Allah ka kwantar da ita. Allah ka ba da zaman lafiya a ƙasar Nijar, Allah kuma ka ba da zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Wannan yaƙi da ake cewa za a yi shi, Allah ka ba da ikon yinsa. Allah ka kawo maslaha ta hanyar zaman sulhu da zaman shawara. Allah maɗaukakin sarki, ka tsare jinin musulmi a duk inda yake, ka tsare mutuncin musulmi a duk inda yake. Duk abin da zai zama mana fitina a rayuwarmu ta duniya ko rayuwarmu ta addini, Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu. Wannan ƙasa tamu, Allah ka dube mu da rahamarka. Allah ka ɗauke mana kunci da matsi da muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu. Shugabanninmu, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka ba su ikon yin daidai, Allah ka azurta su da mashawarta na kirki. In sun yi abin kirki su ce kun yi daidai, in ba su yi abin kirki ba za su ce ku gyara. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.